Tsaro sun fitar da labari akan tabbacin mutuwar ƙasurgumin ɗan ta'addan nan na Najeriya wanda ya addabi jihar Zamfara, Katsina, Sokoto da wasu maƙotan jihohi na arewacin ƙasar ta jamhuriyar Najeriya. A yau Juma'a 13 ga watan tara shekara ta 2024 muka wuni da labarin hallaka ƙasurgumin ɗan ta'addan nan wanda ya addabi arewacin Najeriya, Kacalla Sububu, wanda ainihin sunan shi shine Kacalla Buzu, a wani yunƙuri da suka yi na ficewa daga jihar su zuwa wani lokaci zuwa wani wasu ƙauyuka a cikin jihohin da suke zaune a cikin jihar ta Zamfara. Wasu bayanai sun yi nuni da cewa jami'an tsaro sun samu wani bayanan sirri ne na gudun hijira ko kuma sauyin mafaka da shi shahararren ɗan ta'addan Kacalla Sububu zai yi da shi da wasu tawagar shi, inda ya samu rakiyar wasu hafsoshin shi, wato wasu abokanan harkokin shi, inda kimanin su 60 wanda suke rakiyar shi domin gusawa daga mazaunin shi da yake a wani ƙauye a cikin jihar ta Zamfara. Jami'an tsaro sun samu bayanan sirri da kuma wasu rahotanni wanda suke nuni da cewa jami'an tsaron suna bin diddigin shi ne dama tun lokacin da ya fitar da wani bidiyo a ranar Talata da ta gabata. Jami'an tsaron sun yi ba ta kashi da shi da hafsoshin shi, inda daga ƙarshe suka yi nasarar hallaka shi da wasu daga cikin hafsos wato tare da wasu mataimakan shi, inda dukkansu jami'an tsaron sun yi nasarar kama su. Inda wasu bayanai suke nuni da cewa shi shahararren ɗan ta'addan yana bi lungu-lungu, daba-daba na abokanan shi na ta'addanci, inda yake ƙoƙarin yin wani sulhu tsakanin su 'yan ta'adda domin su dakatar da yi ma Fulani 'yan uwansu satar dabbobi wanda suke, wanda tsakanin su ma a 'yan kwanakin da suka gabata ba su ga maciji tsakanin su, wato yasu yasu 'yan ta'adda, inda suke ta sace-sacen dabbobi tsakanin 'yan ƙarƙashin wannan dabar da kuma 'yan ƙarƙashin wannan daban. Shi dai Halilu Sububun a ranar Talata da ta gabata ya saki wani faifan bidiyo inda ke nuni da cewa duk wasu dabbobi na 'yan ta'adda da su haɗa kansu akan su dakatar da shiga gonar Fulani, rikicinsu ya tsaya tsakanin fararen hula da kuma sojoji, inda ya ce ya kamata yasu yasu su zamo kansa a haɗe yake. Wato kam yana wa'azi tsakanin su yasu yasu su haɗa kansu, sai dai kuma fararen hula da kuma sojoji su wannan ba su shigo cikin wannan sulhu da yake yi ba. To a wannan rangadi da yake na shiga daba-daba wanda yake ƙoƙarin yin sulhu ta musamman tsakanin Fulani da kuma wasu dabbobin, a lokacin ne jami'an tsaro suka sami wani rahoton sirri wanda yake nuni da cewa gashi nan fa ya fito. Hakan ya sanya jami'an tsaro suka yi mishi kwanta-kwanta, daga ƙarshe suka yi nasarar hallaka shi da shi da wasu hafsoshin shi guda 20 da ma kama wasu daga cikin mashinonin shi, inda an ce an kama mashin 25 zuwa 20. Haka zalika an kashe wasu daga cikin mataimakan shi kimanin 25 zuwa 30. Haka zalika an yi nasarar amshe wasu harsashai da bindigogi masu tarin yawa a duk wannan samaman da aka yi. Shi dai wannan ɗan ta'addan ya sha aikata ta'annaci daban-daban a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman jihohin da suke arewacin ƙasar ta arewacin na tarayyar Najeriya, wanda a halin yanzu shi kuma wa'adin shi ya cika. Bayan da shugaban hafsoshin Najeriya Christopher Musa yake fitar da sanarwa akan mutuwar shi wannan shahararren ɗan ta'addan, ya yi wasu kalamai masu kama da bakin masu harshen damo, inda ke nuni da cewa a halin yanzu sun yi kiran 'yan ta'addan da su zauna lafiya, su zo su haɗa kansu da al'ummar gari, su ba ma jami'an tsaro haɗin gwiwa, wato su sallama a wannan rikici da ake da yaƙi da ta'addanci da ake yi a ƙasar ta Najeriya, sai dai ba su saurara ba. Inda daga ƙarshe ya yi sanarwa akan cewa yanzu Bello Turji shine akan layi. Shi dai wannan Halilu Sububun shine mai gidan Bello Turji, shi ya reni Bello Turji tun daga 'yan sace-sace na dabbobi na cikin gida har ta kai ga Bello Turji ya haɓaka ya kai matsayin da yake na a wannan yanayi. Sai kuma daga baya bayan shi Bello Turjin ya girma ya kai matsayin da ya kai, sai ya kafa tashi sabuwar dabar, inda a bidiyon da ya fitar ranar Talata da ta gabata ma ya yi bayani akan cewa shi ne Halilu Sububu kuma shi ne mai gidan Bello Turji. Haka zalika shi kan shi Bello Turjin bai taɓa musawa akan cewa Halilu Sububu mai gidan shi ne ba. Kaɗan daga cikin ta'asar da shi Halilu Sububun ya yi a lokacin da yake raye a 'yan kwanakin da suka gabata, kimanin watanni 2 da suka shuɗe, shine ya haddasa harin jirgin nan mai saukar angulu na DSS ɗin Najeriya, wanda ya harbo shi har ƙasa da kuma daga bisani kuma suka cinna mashi wuta, bayan da wasu ƙananan hare-hare da shi Halilu Sububun ya yi wanda ba za su iya ƙirguwa ba.
Ya kashe mutane da dama kama daga fararen hula da kuma sojoji, wanda a halin yanzu ba a ma ƙiyasta adadin mutanen da shi Halilu Sububun ya iya kashewa ba, wanda a halin yanzu shi ma ya kwanta dama. Shi dai Halilu Sububun akwai mutane masu tarin yawa wanda aka ƙiyasta cewa kimanin ƙatta 150 ne ko kuma 100 wanda suke ƙarƙashin wannan dabar tashi, wanda dukkan su a halin yanzu an yi nuni da cewa yanzu tun daga wannan harin da aka samu dai dabar tashi ta watse, wanda daga cikin ƙananan wanda daga cikin hafsoshin shi kimanin guda 60 duka wasu sun shiga hannun 'yan sanda, wasu kuma sun kwanta dama. Za a iya cewa ita dai wannan dabar ta Halilun a halin yanzu tana gab da wargajewa ga baki ɗayanta, ko ma bata wargaje ba, a halin yanzu dai dabar ta samu mummunan lahani. To alhamdulillah, fatan da zamu yi shine Allah ya ci gaba da taimakon sojojin namu na ƙasar Najeriya da ma na ƙasar jamhuriyar Nijar. Allah ya kawo mana ƙarshen ta'addanci alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sandar TV Bentka ce ta shirya muku wannan labarin. Idan har labarin ya gamsar da ku kuma kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku, muna tunatar da wanda yake bako ne a cikin wannan tasha tamu da ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kuma za ku iya bayyana mana ra'ayinku a cikin comment section, wato akwatin sharhi. Za ku iya bayyana ra'ayinku akan kalaman da shi Christopher Musa ya yi, wanda ya nuni da cewa a halin yanzu Bello Turji shine akan layi. Shin kuna ga da gaske za su iya kamo shi shi ma Bello Turji, ko kuma za su iya hallaka shi kamar yadda suka ga bayan shi Halilu Sububun, ko kuma dai tatsuniya ce kawai ta jami'an tsaro? To Allah ya taimake mu, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyon. Mu huta lafiya.